ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 28 ko da bakwai ne? 27 ga watan Jumada al-Akhir, shekara ta 1427 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 22 ga watan bakwai, shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na cikon 100 a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Ina jin yau za mu tashi babu istihbabil musafahati, haka ne? Babu istihbabil musafahati inda liqa'i wa bashashatil wajhi wa taqbil yadi ar-rajul as-salih wa taqbil waladihi shafaqatan wa mu'anaqati al-qadimi min safarin wa karahiyatil inhina'i. Wannan babi ne da zai magana dangane da mustahabbancin haɗa hannu, gaisawa hannu da hannu, shine al-musafaha inda liqa, lokacin haɗuwa da juna. Na zo ko ka zo wurina, mun haɗu a wani wuri, to bayan sallama mustahabbi ne kuma haɗa hannu da hannu. Wa bashashatil wajhi, da sakin fuska. Wa taqbili yadi rajul salih, da sumbatar hannun salihin bawa. Lokacin da kuka haɗu bayan kun gaisa, ka sumbaci hannunsa. Wa taqbili waladihi, da kuma mutum ya sumbaci ɗansa. Idan an ce walad, ɗa, sawa'un mace ko namiji. Walad ɗa namiji, walad ya mace, dukkan su kalmar haka take nunawa a kansu a larabcinta. Amma idan an ce ibn, ya zama ɗa namiji, bint ya zama ya mace. Amma walad shamilul lizzakari wal unsa, ya shafi mace, ya shafi namiji. Shi yasa Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasiti dangane da ƴaƴanku. Kaga nan sun shafi maza da mata, lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Wannan sai fasara al-aulad kenan, shine az-zakar wal unsa kenan, da yake lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf. Kaga nan mata ne. Mutum ya sumbaci ɗansa shafaqatan, dan nuna tausayi ga ɗan, dan jan shi a jika. Wa mu'anaqatul qadimi, da rungumar mutumin da ya zo daga nesa, kamar mutumin da ya dawo daga tafiya. Kana da wani aboki ya tafi Lagos ko Abuja kwana 2, ya tafi Hong Kong ko China, ya je aikin hajji ko umara. Lokacin da kuka haɗu wajen dawowa ɗin nan, wato ya taho ka taho, ku rungumi juna. Shi ma wannan ɗin mustahabi ne. Min safarin, wa mu'anaqatul qadim min safarin, wato rungumar mutumin da ya dawo daga balaguro. Ba mutumin da kuna gari ba ya zo gidanka ko ka je gidan shi, a'a, daga balaguro ya dawo. Wa karahiyatul inhina'i, da karhancin durkusu lokacin gaisuwa. Wato waɗannan matsaloli su ne abin da hadisan waɗannan wannan babi za su yi magana a kai. Wato abu na farko, ku riƙa gidayawa. Abu na farko shine mustahabbancin musafaha a da. Na biyu kuma shine sakin fuska. Na uku shine sumbatar salihin bawa, kaga ba kowa da kowa sai salihin bawa. Na huɗu shine sumbatar ɗa mace ko namiji. Sannan na biyar shine rungumar mutumin da ya dawo daga tafiya. Sannan kuma na shida shine karahiyatul inhina, karhancin wato durkuso lokacin gaisuwa. An Abil Khattab, nambar hadisi na 890, an Abil Khattab Qatada qala qultu li Anas. An karɓo hadisi daga Abul Khattab, shine Qatada, ya ce na ce da Anas dan Malik: Akanat al-musafahatu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin musafaha ta kasance tsakankanin sahabban manzon Allah? Sukan yi musafaha da juna, wannan ya ba wannan hannu? Qala na'am, ya ce eh. Rawahu al-Bukhari. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. To tunda ko musafaha ta kasance a tsakanin su, kuma ga ta a lokacin Annabi, wannan yana shar'antuwar ta kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya faɗa cikin hadisi na 891, ya ce lamma ja'a ahlul yamani, yayin da mutan Yaman suka zo Madina, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce qad ja'akum ahlul yamani, to mutan Yaman sun zo muku, wa hum awwalu man ja'a bil musafahati, su ne farkon wanda ya fara kawo musafaha a cikin gaisuwa. Wato al'ada ce tasu, musulunci kuma ya zo ya tabbatar da ita. Da musulunci ya zo bai yi inkarin ta ba. Dama haka al'adu suke kashi biyu: wata al'adar musulunci ya tabbatar da ita sai a yi ta yi, wata al'adar kuma musulunci ya rushe ta, to shikenan kuma sai a rushe ta kenan. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi sahihi. Abin da ke da alaka da babin a cikin hadisin da ya ce wa hum awwalu man ja'a bil musafaha, su ne farkon wanda ya fara kawo musafaha. Annabi ya faɗa haka ne dan kushe a gare su ko dan yabo? Dan yabo. Sai in ka faɗa haka sannan ka samu mahallin shahada cikin hadisi. Dai idan wani zo ya tawili ya ce annabi na zargin su ne, kaga shi bai ɗauki hadisin a matsayin hujja ba kenan. Ya yarda da ingancin hadisi amma ya ba shi ma'ana ta daban, cewa da annabi ya ce awwalu man ja'a bil musafa ta aina nufin su suka fara kawo musafa, da ba musafa su suka, ma'ana ya zama zargi kenan. Amma idan annabi ya kawo labarin a matsayin tabbatarwa, to ya zama mai, ya zama yabo, wanda annan da yake zama mahallin shahid. Hadisi na 892 kuwa, wa anil Bara'i radiyallahu anhu qala, daga al-Bara ibn Azib, Allah ta gada da gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsada mutum Allah tabbata gare shi ya ce ma min muslimaini yaltaqiyani, ba musulmi biyu da za su haɗu da juna, fa yatasafahani, kuma fi musafaha da juna, illa gufira lahuma qabla an yaftariqa, fa sai an gafarta musu tun kafin su rabu. Duk mutum musulmi da zai haɗu dan uwan shi, bayan sallama kuma ya ba shi hannu su gaisa, to wannan kafin su rabu sai Ubangiji da Allah ya gafarta musu. Wannan ke nuna falala na musafaha da ke. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala rajulun ya Rasulullah, daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce wani mutum ya ce ya manzon Allah, ar-rajulu minna yalqa akahu aw sadiqahu, mutum ne cikin mu ya san dan uwansa ko abokinsa, ayanhani lahu, zai duka masa? Qala la, annabi ce a'a. Qala afa yaltazimuhu wa yuqabbiluhu, ya ce shin zai rungume shi sumbace shi? Qala la, annabi ce a'a. Qala fa ya'khudhu bi yadihi wa yusafihuhu, shin zai kama hannun shi masa musafaha? Qala na'am, sai annabi ce eh, haka zai. Wato ababen can da aka tambaya na farko, annabi ya ce duk ba za a yi su ba. Zai duka masa? Annabi ya ce a'a. Zai rungume ce sumbace shi? Annabi ya ce a'a. Amma da ya zo zai kama hannun shi masa musafaha? Sai annabi ya ce eh. To kaga runguma a can ana nufin ba ga wanda ya dawo daga tafiya ba, don wanda ya dawo daga tafiya shi hukuncin sa daban. Na gida ha kawai ka gan na gan kamar rungume juna, to wannan shine abin da ake magana cikin wannan hadisin. Annabi ya ce a'a. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, shine jerin hadisi na 893. Sai hadisi na 894, wa an Safwan ibn Assal radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga Safwan ibn Assal, Allah ta kare yarda gare shi. Qala, ya ce qala yahudiyyun li sahibihi, wani bai Yahuda ya ce wa abokin shi, izhab bina ila hadha nabi, Tashi mu je ka kai ni wajen wannan annabi. Fa ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wa annabi da mutum tabbata gare shi. Fa sa'alahu an tis'i ayatin bayyinatin, sai suka tambaye shi ayoyi tara bayyanannu waɗanda aka baiwa Annabi Musa alaihi salam. Mun gane ku? ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. تسع آيات، آيات guda tara. فذكر الحديث. Safwan da ya ambaci hadisin har ya zuwa inda shi malam Imam Nawawi yake ganin shine mahallin shahid ɗinsa. Ya ambaci annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sun ce kaza, ya ce kaza, ila qaulihi, har ya zuwa fadarsa, fa qabbala yadahu wa rijlahu, sai suka sumbaci hannayen annabi da kafarsa. Wa qala, kuma su biyun suka ce, nashhadu annaka nabi, lalle mun shaida kai annabi ne. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito, wa gairuhu, da wani sa, bi asani da sahiha, da sanadai kowanne sahihin hadisi ne, kowanne sanadin sahihi ne. A hakikanin gaskiya wannan hadisi da yawa daga cikin malaman hadisi sun da'ifanta shi. Shi kan Sheikh Nasiruddin Albani ya da'ifanta wannan hadisi. Hadisi ne da'ifi, kuma shi ne da in ya inganta ke nuna mustahabbancin sumbatar hannun salihin bawa, banda ma hannu har kafarsa ma kenan. Mutum yana zaune kawai mai da kafarsa a sumbata, inda ya inganta haka yake nuna wato, amma kai hadisin bai inganta ba. Da haka sumbatar hannu kenan ba ta samu yin asali ba kenan. Shi Imamun Nawawi da ya kulla babi, ya kulla babi ne bina'an ala sihhatil hadith, yana mai gini akan cewa hadisin menene? Sahihi ne. Su kuma sauran malaman hadisi su zai da hadisin. Kaga kenan abin da ya kulla babi akai na mustahabbancin sumbatar hannun wani salihin bawa kenan babu shi, matakar wannan hadisin shine madogara, har sai an samu hadisi ingantacce ba wannan. Da iyakacin bincike na, maganganu duk da na gani na malamai babu hadisi a ciki. Kawai waɗansu suna ganin cewa tun da abin ba ibada ba ne a ƙyale shi, idan mutum ya yi babu laifi, idan mutum ya bari babu laifi. Waɗansu kuma sun kalli janibin fitinuwa, domin saboda dukkan mutumin da zai zanto mutane sun kai matsayin dan ana girmama shi, idan an gaisa za a sumbaci hannunsa, to waɗansu za su yi a matsayin wani tabarruki tabarruki, shi kuma wannan din zai iya fitinuwa da shi a addinance. To sai mutane su tsare aqidar su, shi ma su tsare masa aqidar su da imaninsa, kare ji shi din ya zama wani daban. A ƙyale shi a matsayin gama garin mutane da Allah bai wa farla ta addini, amma ba wanda za a riƙa tabarruki da shi ba, tunda nassi bai tabbata ba cewa ai tabarruki. Ina fata. Sannan idan muka koma aikin salaf, aikin magabata, wanda ɗaya ce daga cikin kafofi na fahimtar addini, mutum ya koma aikin magabata. A lokacin da sahabbai suke da rai bayan shuɗewar annabi, duk sahabbai sun yi da sayyidina Abubakar ya fi su falala, ba sahabin da yake da inkari akan haka, amma ba su ɗauki sumbatar hannunsa ko sumbatar kafarsa ba a matsayin wani abu da ake yi don girmamawa gare shi. Haka lokacin Umar, duk sahabban da ba Umar ɗin ba sun yadda Umar ya fi su falala. Haka lokacin Usman, duk ragowar sun yadda Usman ya fi su. Haka lokacin Aliyu, duk ragowar da ba Aliyu ba sun yadda ya fi su. Inda an yi wa wani daga cikin khulafa ar-rashidun ɗin nan a aikace, to da kila sai mu shigar mu ce ai annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. To amma shi annabi ba a yi masa ba ta hanyar hadisi sahihi. Sannan waɗannan khulafa ar-rashidun ba a yi musu ba, kuma su ba su yi wa wani a tsakanin su mun gani ba. To kaga ba za mu iya ɗaukan addini ba ta hanyar zato ko tsammani, dole sai ta hanya wadda take akwai yaƙini a cikin ta. Ina jin mun fahimci wannan. Wa ni bin Umar, jerin hadisi na 895 daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda a gare su. Qissatun qala fiha, akwai kissa da ya faɗa a cikin ta shi Abdullahi dan Umar, ya ce fa danawna min annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai muka kusanci annabi, muka matsa dab da annabi tsira da muke tabbata gare shi, fa qabbalna yadahu, sai muka sumbaci hannunsa shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud da rawaito shi, shi ma da wannan hadisi kamar wancan da'ifi ne, da ya inganta shi ma da ya zama hujja. Wa ana Aisha radiyallahu anha, jerin hadisi na 896 daga ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, qalat tace qad.
Zaid ibn Harisa al-Madina, Zaid ibn Harisa ya zo Madina, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi baiti, a lokacin annabi na cikin gidana, in ji ta Aisha. Fa atahu, sai Zaid ya zo wajen annabi, fa qara al-bab, sai ya kwankwasa ƙofa. Fa qama ilaihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yajurru thawbahu, sai annabi ya tashi yana jan tufafinsa a ƙasa, wato ba da niyya ba kenan, har tufafin ya zame ya faɗi ƙasa. Fa atanaqahu, sai annabi ya rungume shi, wa qabbalahu, ya kuma sumbace shi. Shi ma na hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi rawaito to qala hadithun hasanun. Shi ma sun ce hadisi ne da'ifi, da a cikin sanadin sa akwai Muhammad ibn Ishaq sahibu sirr wanda mudallis ne, sannan kuma yayi ana wajen riwaya. Kun gane? Saboda haka waɗannan su ake kafa hujja da su wajen waɗancan matsaloli da Imam Nawawi ya gina hujja a kai, ga su kuma hadisan duk ba su inganta ba. Hadisi na gaba na 897 daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ta da mutum Allah tabbata gare shi ya ce da ni, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka raina kyakkyawan abu komin kankantarsa, walau an talqa akaka bi wajhin talq, ko da kuwa ka gamu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska. Wannan kaga ya sami asali wa bashashatul wajhi kenan. Ko da ka haɗa ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska ba tare da ka masa ke fuska ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim da ya ruwaito shi. Da a cikin abubuwa ba abin da ya fi saukin yi irin murmushi. Kuma sukan ce yaso zama akan buɗe maka hanya a sakamakon murmushi wanda da takobi ka zare ba za a buɗe maka ba. Ko ba haka ba? Da ka ɗan saki fuska ka ce dalla zan dan mutu sanan wurin, wannan sakin fuskar shi kai masa. Amma idan ka kuka ga hoton da mutanen gurin sai ga yayi kamar bai ji ba, sai ƙara buɗewa, wanda ma sai ƙara buɗewa, ka kai shi cikin matsala. To kai abin da ya fi komai alhaki da sakin fuska ba shi ke ba sai ka wuce lafiya. Suka ce ba abin da ke warware matsala tsakanin ma'aurata irin murmushi. Duk irin yadda rai ya ɓaci da aka yi murmushi sai a samu sauƙin magana. Haka tsakanin masu gaba guda biyu suka ce ita kuma murmushi ta fi komai a dan la ta kallufa ka shay'an, ba wani nauyi da murmushi zai dora maka wajen yi, ya fi komai sauƙi. Inda a yi ne za ka yi murmushi so 1111, akwai wata wahala ciki? Ba wata wahala ciki. To amma shi dan ba zai bar mutum ya yi wannan. Sannan kai kanka idan ka ɗaure fuska fa kai kanka fa kana ji a jika. Abin da za mu ka cikin zuci babu wata fa'ida da ke cikin wannan. Fawaid din da ke cikin ɗaure fuska ba su da yawa. Sai ma akwai kenan ba. Yawanci wani zai ce zai ne da kar a daina shi. Amma kun da halin da mun fahimci me nake nufi. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu, jerin hadisi na 898, wancan na 897. Wannan na 898. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما. Annabi sai da mutum tabbata gare shi ya sumbaci Hassan dan Aliyu bin Abi Talib. Wato kenan jika su. To kaga annabi ne ce wa taqabili waladihi shafaqatan. An gane kaga don abin da kai wa jika ya halatta kai wa da, dan jika yana makofin da, ko babu rabon gado idan babu da sai jika, jika na samun abin da ya kamata da ya samu. Ina fata mu fahimta. فقال الأقرع بن حابس, sai al-Aqra ibn Habis ya ce da shi inna li ashratan min al-walad, ya'ya 10 gare ni, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taba sun ba ta ɗaya daga cikin su ba. Ka ta mamaki kana annabi ka zo kana sun ba ta jikanka, ni na da ya'ya 10 ba wannan taba sun ba ta. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce man la yarham la yurham, duk wanda baya jin kan mutane shi ma ba a jikan shi ba. Wato sai annabi nuna a ce sun ba da za ka yi wa ɗanka ko jikanka yana cikin mai jin kai.
Wannan hadisi muttafaqun alayhi. To a taƙaice ya uwa, waɗannan matsaloli da ya ambata guda shida, mun ga hadisan musafaha, mun ga hadisan sakin fuska, mun ga hadisan sumbatar ɗa, haka ne ko? Mun ga hadisin karhancin durkuso. Sai ya rage sauran matsaloli guda biyu waɗanda mu ko da mun ga hadisan su dai wannan dukkan su da ifai ne. Hadisin sumbatar hannu da sumbatar da kome rungumar idan mutum ya dawo daga tafiya. Wannan hadisin da aka kafa hujja da shi, hadisin cewa Ummu na Aisha cewa lokacin da Zaid bin Haritha ya zo Madina manzo Allah ya tashi ya rungume shi, hadisin da'ifi. Amma an gani cikin ayyukan magabata, ana nufin a cikin alqurunul mufaddala, idan mutum ya daɗe wajen tafiya lokacin da ya dawo suka rungumi juna wajen tarar mutum. Wannan idan ya sai wajen tafiya, wannan cikin ayyukan magabata ne, amma shi wannan hadisin bai inganta ba sai bayan an samu wani ba shi. Ina.